Rashin lafiya ba shi maka notice ba ko an bincika fayil ɗinka yadda samari suke faɗa. Mai yiwa lafiyar sa kalau tuna buɗe fayil ɗin shi bai sani ba. Ba wai sai mutum ya rashin lafiya ba. Ba a ce mata kau dabara, sakurun ruwa ɓata hira, ko gidan gafiya da ɓera baka tsar mata in ka je gudu ba. In ta zo an daina yawo, dan fashi ko ɓarawo, babu shingin kai da kawo, ba ta tare sai da ciwo, ita ba tare ta lafiya ba, babu ruwanta. Ta cira sama ta saɗaɗo, ta buge shaho ya faɗo, a ruwa ta farma kwaɗo, ƙarƙashin ƙasa in ta kurɗo ba ta kyada sari da kurkudu ba. Musan sari abin nan da yake cin katako, mutuwa ba ta manta da shi ba, balantana kai da kake yawo akan titi. In ta zo an daina yawo, dan fashi ko ɓarawo, babu shingin kai da kawo, ba ta tare sai da ciwo, ita ba tare ta lafiya ba. Ai ka gani, manyan mutane sun mutu, annaba balantana kuma ne manyan sarakuna sun mutu. Dubi dai ga sarakunan mu wanda sun ka riƙe ƙasar mu masu ko daraja gare mu, dubi Shehu Mujaddidin mu Dan Fodiyo, amma ya mutu. Ka tuna ba za mu dawoma ba. Yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi Musa ko Abdulsalami sun wuce wannan mukami, ba a san ɗaya wanda ta rage ba. Ka ko mulki da kasaita ne ba irin Umarin Dallaji Korau ya mace a kuma su sallau, haka yaro ɗansa Kosau, ba su Talhatu yau a Zazzau, su a bace ina Aliyu Baba, da wani sarakuna ne, amma duk sun tafi babu saura, sun wuce sai an batan sosai tunanin dukiyarsu, kyan adansu da kyan hawansu kawai ake iya tunowa. Yana da doki 1000, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ba ka ƙara ganin ɗayansu in ba zuri'ar da sun bari ba. Saboda haka dai mutuwa ita ce alama ta zuwan tashin kiyama. Yaddarka da mutuwa shine zai sa ka yaddar tashin kiyama. Ganin alamomin nan da muka lissafa shi zai sa ka yadda in yadda kiyama za ta zo. To yaddan mu da wannan kuma shine zai sa mu gyara ayyukanmu. Duk abin da ka rasa a duniya in kana da imani baka yi hasara ba. Duk abin da ka samu a duniya in baka da imani baka da aiki na gari, to kai ne cikakken hasarar zai. Da kuɗi da mulki da sarauta da malanta, duk waɗannan su kaɗai ba sa cetonka sai in akwai imani akwai kyakkyawan aiki. Saboda haka wannan shine hakikanin imani da ranar tashin kiyama a jumlatansa a dunkulansa. Daga nan imani da kaddara. Imani da kaddara yana nufin ababai guda huɗu. Abu na farko, duk abin da ka gani ko kika gani ko na gani halittar Allah ne. Ba wani abin da ba halittar Allah ba, ba abin da shi yayi kansa da kansa. Ubangiji ta Allah ce haza Allahi faruni ma za khalaqa alladhina min duni bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Abu na biyu.